Wata fitacciyar 'yan siyasa kuma mai fafutukar sauye-sauyen tsarin mulki a Najeriya ta yi kira ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu da Majalisar Tarayya da ma gwamnoni da su yi la'akari da cikakken sauyin tsarin mulkin ƙasar maimakon mayar da hankali akan kafa 'yan sandan jihohi kaɗai. A cikin wata takardar bayanai da ta fitar, Obiageli Ezekwesili ta bayyana cewa duk da muhimmancin kafa 'yan sandan jihohi domin magance matsalolin tsaro da suka hada da garkuwa da mutane, ta'addanci da fashi da makami, matsalar tsaron Najeriya ta samu asali ne daga tsarin mulki da ta ce ya tara iko mai yawa a hannun gwamnatin tarayya. Ta ce kundin tsarin mulkin shekarar 1999 ya baiwa gwamnatin tarayya ikon tafiyar da muhimman fannoni da dama, lamarin da ya rage wa jihohi damar gudanar da wasu ayyukan ci gaba da tsaro. Marubuciya ta yi gargaɗin cewa cire harkar 'yan sanda daga jerin ayyukan gwamnatin tarayya ba tare da yin gyaran tsarin mulki gaba ɗaya ba, ba zai magance matsaloli da ƙasar ke fuskanta ba. Ta kuma yi kira da a gudanar da babban taron ƙasa na 'yan ƙasa domin sake fasalin kundin tsarin mulki da rarraba iko da albarkatu yadda ya dace tsakanin tarayya da jihohi. A cewarta, Najeriya na buƙatar cikakken sauyi a tsarin tafiyar da mulki domin inganta tsaro, tattalin arziki da kuma samar da ingantaccen shugabanci ga al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Abakar Ma'azu Ibrahim daga nan sashen Hausa na FBM International. Za kuma ku iya bibiyar mu a dandalinmu na sadar da zumunta daga Facebook, TikTok, Instagram, hamma da YouTube domin samun waɗannan rahoton da wasu ƙarin rahotannin. Haka kuma za ku iya samun waɗannan rahotannin da wasu ƙarin rahotannin da muke wallafawa har kullum a shafinmu na yanar gizo a www.fbmhausa.com.